Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Bayan rai. Kashi na 8 na marubuciya Sumayya Abdulkadir. Washi gari mami ta ce da ni in shirya za mu ɗan fita. Kai tsaye Nigerian Immigration Service muka nufa, aka yi min duk abubuwan da ake yi don karɓar fasfot. Aka ce mu dawo bayan kwana 3 mu karɓa. Ni kuma na rantse in har tafiyan nan da MK a ciki to ba zan yi ta ba. Tuntuni su Huda duk suna da fasfot ɗinsu don ba yau suka fara fita ƙasashen ƙetare ba. Duk sanda MK ya ɗau annual leave, wato hutun shekara, waje suke fita su huta, duk da ba kowace shekara yake ɗauka ba. Haka a zamana a gidan sun fita ya fi a ƙirga, to amma shi da mami kaɗai, ni da yara ake bari a gida. Ban ga dalilin da za a ce yanzu da ni za a je ba. Salon hana su sakewa su da iyalinsu, ni ma in takura kaina. Mukulis ɗin ma da ba wani shiri yake yi da ni ba. Ana gobe tashin Daddy ya iso, mami ba ta nan, ta je Zainab Salon inda ake wanke mata kai. Baba Larai ma ta tafi cikin gari ta gano 'yarta. Yau gaba ɗaya ba ni da lakca, don haka ina kicin ina harhaɗa wa mami kayan girki. Waje ɗaya kamar yadda ta umarce ni kafin ta fita. Sallamar Daddy cikin kasaitaccen sautin sa wanda ya fi na mai labarai da amo da fidda sauti rangadadau ya fito na tsinkaya a kunnuwana. A zuci na amsa cikin damuwa da tasowar wani abu mai tada tsigogin jiki. Koko wani warkakken miki da ya rigaya ya warke a jikin ɗan adam amma ya taso. Ya Allah ka cire min soyayyar wannan bawa naka ko na samu sa'ida. Har kicin ɗin ya biyo ni ya tsaya daga bakin ƙofa, shi bai shigo ba shi bai fita ba. Hannun daman shi dafe da ƙyauren kicin ɗin, na hagun riƙe da sweet ɗin shi, jikin shi sai 'yar cikin da ta sha zanzaro. Ya yi matuƙar kyau kamar yau ya fara sanya suit, ƙuruciyar shi ta ƙara bayyana. Kai baka ce shi ne ya haifi Mukulis ba, sai dai ka ce yayan shi ne. Ni dai na san shi mutum kullum shekarunsu gaba suke, yana ƙara tsufa, amma Mu'azzam Kanti sai ka rantse da Allah kullum ƙara masa ƙuruciya ake yi. A hankali ya juyo ya dube ni, tsigar jikina ta tashi har zuwa yatsar ƙafata, ya ƙarasa shigowa ya iso inda nake har muna haɗa kafaɗa. Na yi saurin ja da baya, ya biyo ni na sake ja da baya. Haka muka yi ta yare da bangon kicin ɗin na yi tuntuɓe da loka. Ya sanya dogayen hannun shi duka ya sanya na tsakiya ya hana min hanya ya ƙanƙame kowane ɓangare. Kamar in yi kuka shi ma kamar ya yi kuka na ce, "Menene hakan Daddy?" Ya langabar da kai abin gwanin ban tausayi kamar ba Mu'azzam Kanti ba. Mu'azzam ba. Anya ko MK ɗin mami ne wannan? Na daina yaudarar kaina Kausar da cewa wai zan iya haƙura da soyayyarki, ƙarya ne wallahi, shine abin da ya furta. Na soma ƙoƙarin sunkuyawa ta ƙasan hannun shi in wuce don tseratar da rayuwata. Ya kamo ni ya ƙanƙame ya mamaye ni cikin wasu irin abubuwa da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba ko a mafarki, ban kuma san ana yi a duniya ba. Tunani da hankalina suka gushe na wucin gadi. Bana ji bana ganin komai a duniya ta, kwakwalwata da ruhina baki ɗaya sai Mu'azzam Kanti Mu'azzam. Hakan bai hana sashe na zuciyata gaya min haramcin haka ba a addininmu, wato kiss. Tunda ba aure ne tsakaninmu ba kuma ba kowa ba sai mijin Fatima Binta. Matar da ta tsamo ni daga ƙangin rayuwa ta mutunta ni ta martaba ni, martabawar da jini na ba su yi min ba, ta gina rayuwata ta hanya mai kyau. Ashe a duniya babu sauran amana in dai akan soyayya ne? Shin kasa riƙe rigimar zukatanmu da muka yi a kan soyayya da manta halacci ba zai dakusar da zuciyar taimako da aminci a zuciyar mata irin mami ma'abota karamci da kyautatawa ga waɗanda ke ƙarƙashinsu ba? Da wannan tunanin da wani sabon tsanar kaina da ya dira min, na hangije MK daga ƙarƙashin maƙogwarona na ce, MK Mami. Ya ce Kausar, Mu'azzam shi ma mutum ne abin a tausayawa da yadda zai yi da haka ba da yadda zai yi da haka ba ta faru da shi ba, sai ki zaɓa uwa ko miji. Ya ci gaba da yin abin da yake yi ɗin, wato kiss, kamar magana ta ta ƙara mishi ƙaimi ne maimakon ta ankarar da shi. Babu inda baya karkarwa a jikinsa, ni kuma na yi saranda na miƙa wuya da duk abin da Allah ya hukunta gare ni. Cewa yake cikin ƙanƙanuwar murya, In ta hana ni aurenki Kausar, ai ba za ta hana ni wannan ba. Kalami na ƙarshe kenan da Fatima Binta ta tsinkaya cikin kunnuwanta bayan kyakkyawan ganin da ta yi. Ta yi saurin juyawa kafin kowannenmu ya ankara da ita, ta yi ɗakinta ta ɓame ƙofa. Ƙarar rufe ƙofar ta ne ya maido mu cikin hankulanmu duk da cewa a hankali ta rufe. MK, dan Allah don Rasulullahi ka fita rayuwata, ka tuna wace ce mami a gare mu ni da kai, ka taimaki rayuwata, kada ka raba ni da mami, ba ni da kowa sai ita, ta yi min duka wani abu da ake wa kowa a rayuwa.
Nan na faɗi da gwiwoyina cikin matsanancin kuka. Ke baki san soyayya ba ruwanta da wannan. Yau da addini ne ce babu aure a tsakaninmu Kausar, zan bi umarninki, amma na san matata, ki bata lokaci. Na ji abin da ka ce, amma ka fita ko ni ka bar ni in wuce, idan mami ta dawo ta tadda mu fa. Mamin ta sani, ta san ina son ki kuma da sannu za ta fahimce mu saboda ita mutum ce mai tausayi da jin ƙai. Ka yi min alfarma, na haɗa ka da girman iyayenka, ka daina yin abin da kake yi ɗin nan a kaina, ka daina shiga rayuwata, ka taimake ni ka taimaki mamarmu. Kallo na ya ce ni ma ki taimake ni Kausar, ba ni na sanya wa kaina ba, kuma ba ni kaɗai nake son ki ba, sai dai ki ce kina yi ne kawai ba kya son a sani, amma ke ma kina so na. Nan take sai na rushe da kuka. Abu ɗaya nake so da ke Lanto, idan Fatima ta tambaye ki kina so na ko ba kya so na, ki dubi Allah ki faɗa mata gaskiya. A razane na ƙara cire kai na dube shi, ya ɗaga min gira. Eh, ita ɗin yadda kika ce za ta bi haka, yadda kika yi zato ba haka take ba. Mace ce mai ɗimbin ƙauna da alfarmomi a gare ni. Farin cikinta shine nawa, ita ma farin cikina shine nata. Da sannu za ta yarje mana mu yi aure mai suna aure, kin ji Kausar, ki kwantar da hankalinki. Sai ku ci gaba da zaman ku da babbar hujja, in ba haka ba ke da ita ma masu rabuwa ne, tunda ko komai daren daɗewa za ki rabu da ita. Takaici, bakin ciki da tausayin mami suka ƙara dabaibaye ni, kamar in ɗora hannuwa na a ka in ce wayyo Allah. Ya fahimci ya gama haɗa min zafi, don haka ya juya ya fice yana ƙara jaddada min tafiya da ni Turkiyya babu fashi. Can ya cimma mami a ɗaki zaune tsakiyar gadonta, ta haɗa kai da gwiwa, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Ta nemi ɗigon hawaye a idanunta ta rasa. Namiji sai a bar shi kawai, wa ya taɓo min uwar Mukulis ne, abin da ya faɗa kenan. Sauran maganar makalewa ta yi maƙogwaronsa sakamakon kallon da mami ta cire kai ta masa, ji take kamar ta kashe shi ta huta, so take ta kori Lanto, so yake ya farraka wannan yardar da wannan amincin da sunansa na ɗa namiji kusan zuma. To in ta kore ta ma ta je ina? Kishi ba zai sa hankali da tunaninta da tausayinta su gushe ba, ita ɗin ma'abociyar hankali da imani, tausayi da sanin ciwon kai ce. Ya ƙaraso gefen gadon ya zauna ya kamo hannuwanta ta bincike, bai yi aune ba sai jin saukar lafiyayyen mariye a kuncinsa, sannan ta bi shi da muguwar shaƙa. Gara in kashe ka kafin ka kashe ni. Saurara Fatima in yi miki bayani. Ta ce bayani, bayanin me? Na ƙarairayi da yaudarar ka za ka yi min? Allah ya sa idona ne ya gane mani ba wani ne ya zo ya gaya min ba, balle ka ce an yi maka ƙage. Na ji ba a yi min ƙage ba kuma na rungumi ‘yarki na tsotsi bakinta.
Bayan wannan Binta ban yi komai ba, sai dai ni ma ban san me ya kai ni ga yin hakan ba. Soyayya? Mami cikin tsawa ta maimaita soyayya, soyayya MK. Jikinta ya saki ya rab kamar kayan wanki. Yau ita MK yake gayawa yana yi wa wata ɗiya mace soyayya kwatankwacin wadda yake mata. Ya sunan mazan ne? Mugwaye mayaudara marasa hankali tunda ba su san ya kamata ba. Ta cika shi ta koma gefe ta soma rera masa kuka, ya sake binta cikin lallashi ya kwantar da kai a ƙafafunta. Na haƙura Binta, na haƙura Fatima, wallahi ba zan aure ta ba. Kin fiye min kowa Binta, bayan mata ta sunna ke uwata ce da ta bani dukkanin ƙauna a sanda bani da iyaye ta tallafe ni, a sanda bani da komai ta auri marayan da ba uwa ba uba, alhalin tana cikin gatanta. Uwa uba ta haifa min iyali son kowa tare da ba su tarbiyya abin alfahari kowane uba. Tunda na kasance mai ɓata miki rai da cin fuskarki, hakika na yi asara. Magana ta ƙarshe Fatima, ki ɗauki Kausar ki mai da ita inda kika ɗauko ta shi kenan. Zan yi ƙoƙari in yi wa zuciyata linzami. Amma idan har tana tare da mu ba ni da tsimi ba ni da dabara akan al'amarin da ke faruwa da ni. Ta kama mijinta ta rungume tana addu'ar kada Allah ya nuna mata ranar da za ta raba su ko ta maimaita kuskuren da ta yi, wato marin mijinta. Ka yafe min MK. Ya ce na yafe miki duniya da lahira, ni ma ai ran nan na mare ki, ramawa kika yi. Ta ciro kanta daga ƙirjinsa, kai ma ka rama, ya faɗa. Sai ya rama mata da fatar bakinsa kawai da ita ya rama mata marin. Ni kuma ba zan kori Lanto ba domin ta yi min abubuwa da yawa a rayuwa. Shi ne dalilin da ya sanya ita ba kya ganin laifinta sai nawa. Me ta wanda zan ga laifinta MK? Waye take mata baya, kai kake binta ko ita take bin ka? Kula ka take ko ita ce ka dinga yin abin da kake, ko ita ta ce kai abin da kake? Gaba gaba kake da ita, ka fi ta shekaru da tunani. Kai ne ya kamata ka yi wa kanka birki don ba zan taɓa iya haɗa shimfiɗa da 'yata ba, sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Na zaɓe ki Fatima Binta, wallahi na zaɓe ki. Tafiyar ma an fasa da ita, na rantse miki na haƙura da Kausar har duniya ta naɗe. Suka koma ma abin da ya fi komai mahimmanci a gare su, har wayewar gari ba wanda ya kuma jin ɗuriyarsu ko abinci ma ba su nema ba. Sun tashi zuwa ƙasar Istanbul a washegari tare da dukkanin 'ya'yansu, gida ya rage da gani sai Baba Larai. A washegari ina falo ne kaɗai ina aikin assignment na tsinkayi dirin mota kafin ƙararrawar ƙofar shigowa ta ankarar da ni akwai baƙo mai son a buɗe mishi ƙofa. Sanye nake da wani baƙin material mai laushi ɗauke da ɗinkin da bai kama jiki ba, riga da zani da kallabinsu. Na buɗe muka yi arba ni da wani mutum saurayi mai matuƙar kwarjini farisal ko in ce jajawur, sai dai kuma abin da ya shagalar da idona ga kallonsa shine komi da ke zane a fuskarsa, wato hanci, ido, baki irin na mamin yara ne. Ya ƙarasa shigowa fuska a sake, da ganin shi kaga mutumin da yake jike cikin ingantaccen ilimi na addini ne ko na bokon. Akwai fara'a da faran-faran a tattare da shi don a take ya sakar murmushi. Na ba shi hanya ya wuce a tsakiyar falo muka gaisa cikin mutunta juna, ya ce yana ga gidan kamar ba kowa. Ta ce eh, sun yi tafiya zuwa ƙasar Turkiyya. Dubo Mukulis kenan? Na gyaɗa kai alamar eh. Ya ce to ni suna na Sagir, ƙanin mami ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ke kuma fa dan ban san ki ba. Na zauna a kujerar da ke fuskantar tashi, anya hakan zai yiwu? Kana ɗan gidan su mami ba ka san ni ba.
Allah sarki, shekaruna 8 rabona da gida, ya faɗa. Dawowar kenan jiya jiya na ce bari in zo in ga 'yar uwata don tun jiya nake neman layinta baya shiga, to ashe ba ta ƙasar ne. Na miƙe zuwa kicin, ya bi ni da kallo, na juyo kaɗan ya yi saurin kau da kansa, aniya ta in kawo mishi lemo da ruwa, amma sai wata zuciyar ta ce a'a. Na koma inda na tashi na zauna, ya yi murmushi ya ce, "Ba lemo za ki kawo min ba? Kawo min mana." Cikin mamakin yadda aka yi karanci zuciyata na miƙe na isa ga kicin, na ɗauko gwangwanin lemon Rani mai sanyi da gorar ruwa Eva na kawo masa. Na aza a tire na kawo mishi, ya ce, "Na gode." Ya buɗe ya juya kofi ya kai bakinsa, kurɓa ɗaya biyu ya ajiye, ya ce, "Ina da tambaya, wace ce ni? Hadimar mami ce?" Hadima kamar yaya? Na tambaye shi. Ya ce, "Eh, to hadima zan ce tunda ni ke kula da hidimar yaranta." Ya ce, "Hadima kuma?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Kamar ya?" Na ce, "Ai hadima ce tunda ni nake kula da hidimar yaranta, ina kuma taimakonta a kicin. Ita ɗin kuma tana min riƙo na uwa da ‘yarta. Ta yadda idan na ce ni hadimarta ce ranta yake ɓaci. Don haka zan yi mata karar har a bayan idonta kamar yadda take so in kira kaina ‘yar mami." Ya yi murmushi ya ce, "Wow, wonderful, karatu kuma fa?" Na ce ina shekara ta farko a jami'ar Bayero. Na bashi amsa. Ya ce, "To me yake karanta?" Na ce microbiology. Ya sake cewa, "Hakan ya yi kyau. Allah ya samu a danshin ma'aikatan kiwon lafiya." Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.